أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور بكتاب قلبي وأدلي به لساني وشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي مؤمنة تؤمن بلقائك وتردى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم أمن لساني بذكرك وقلبي بخشيتك وسري بدعتك. اللهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وأخرج أبو داود والنسائي وابن منذر والدار القطني في سنن عن حذيفة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تقدموا شهرا حتى تروا الهلال أو تكمل عدة 30 ثم صوموا حتى تروا الهلال أو تكمل العدة 30. To shine Huzaifa ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku gabaci wata, ma'ana har sai kun ga jinjirin wata. Kada ku ɗau azumi sai kun ga jinjirin wata na Ramadan ku ɗau azumi. Sannan kuma kada ku yi sallah sai kun ga jinjirin wata na Shawwal. Idan buga watan azumi ma, auto kamil iddata, sai ku cika ƙirga ku kwana 30. Sannan kuma ku yi azumi sai kun ga wata. Sannan kuma yawa summa sumu hatta tarawul hilal aw tukamil iddata 30. Sannan ku yi azumi idan kun ga jinjirin wata. Sannan kuma idan ba a ga jinjirin wata na shi masalla ba, to sai a cika ƙirga ya zama kwana 30. Saboda ana mutane gargaɗi ne akan cewa kada garin sauri a sha ruwa a yi kuskure ko wani abu, cewa kowa na ganin cewa ai an yi azumi an sha wahala, to shine ake ba mutane ƙa'ida. Wa akhraj ibn Abi Hatim an Rabi fi qawli ta'ala wa litukmil iddata qala iddatu Ramadan. Shine Rabi yake cewa a cikin faɗin Allah subhanahu ta'ala da yake cewa wa litukmil iddata, ma'ana ku cika kirgan ku kwana 30 idan ba ga wata. Qala ya ce ai ma'ana kirgan da ake nufi shine na watan Ramadan. Saboda haka in dai ba ga wata ba lalle a cika, kada a ce ai an gaje mu dai ko haka, a ai haƙuri. Wa akhraj ibn Jaririn wa bana Abi Hatim an Ada'in qala yakhruju as-sa'imuna min quburihim wa ya'rifuna bi siyamihim yatalaqawna bil mawa'idati wat tuhafi wal abariq yuqalu lahum kulu qad ji'tum hina shabi'a an-nasu wa sharabu qad adishtum hina wastarihu faya'kuluna wa yashrabuna wan nas bil hisab. Ada ya ce ya kharjuna sa'imuna min quburihim, ma'ana masu azumi suna fitowa daga cikin kabarurkansu. Sannan kuma wa ya'rifuna bi siyam, ana sanin su ne da wannan azumin da suka yi. Ma'ana masu azumi suna fitowa ne saboda su ma'abuta azumi ne. Sannan da sun fito, ma'ana za a tare su da wani kaɓaki na abinci, sannan da kuma wasu tsarabe-tsarabe abubuwa daban-daban, wal abari, sannan kuma da tuluna, ma'ana na ruwa, ma'ana ka ci abinci ƙoshi ga tulu ka ɗaga ka sha na ruwa mai sanyi, ma'ana da kumfai kunu. Yuqalu sai a ce musu washrabu qada adishtum hin, saboda ku sha ruwa a yanzu, ma'ana ga ruwa ku sha tun yanzu kuna cikin kishin ruwa. Dama a duniya sun sha kishin ruwa na azumi, to yanzu ma ga ruwa ku sha, yanzu muna ganin cewa, ma'ana mala'iku za su ce musu muna ganin cewa yanzu ma kuna jin kishin ruwa. Sannan ku huta, ku zauna nan ku huta. Fa ya akula, su ci abinci, wa sharmu sha, Wannan su bil hisaba, sannan ko sauran jama'a da ma'abuta azumin ba ne su suna cin ana masa hisabi, ma'ana kila wa kala mutum zai haye ba zai haye ba, Allahu alam. To amma wannan su Allah subhanahu wataala ya sa an musu tarya da tuluna na ruwa mai sanyi da abinci da waye ga sunan, mutane kuma suna can ana cikin yanayi. Shine mala ce fa yanbaghi lil aqili an ya'rifa hurmata hadha sha, lalle ya wajaba ga mai hankali ya girma wani wata na Ramadan, sannan kuma wa ya hafaza qalbo, ya kiyaye zuciyarsa fihi a cikin wannan watan, ma'ana min al hasadi, ma'ana ba ruwan shi da yin hasada, wal adawata lil muslimi, ko ka dinga gaba dan wanka musulmi ka nuna masa kiyaya a fili, ko kuma wasu abubuwa munana wanda ka fitar ma dan uwanka musulmi, duk ba a san wannan a cikin watan Ramadan. In ya zo kawai so ake komai kawai ka aje shi kawai ka fuskanci Allah subhanahu wataala, ba ruwanka da kowa, ya zama kawai Allah kake nufi. Mala ce wa ma zalatin da aka yakuna khaifan wa khashiya, mutum ya zama yana mai tsoro, mana duk abubuwa na dokoki da aka ba na azumi cewa ya ƙoƙari ya ga yana tsoro kada ya aikata wani abu domin azumin shekara ya asara, wata ne mai daraja, sannan kuma ya zama mai tsoron Allah, domin abin nan baka sani ba, Allahu aqbalu sawmu, Allah zai karɓa azumin naka baka sani ba, amla ko kuma zai karɓa ba baka sani ba. To da haka dole ka bi dokokin nan da kuma wasu abubuwa da ake so kai. Qala Allah ta'ala, malaci Allah subhanahu ta'ala yana faɗa, inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqi, lalle shi Allah subhanahu ta'ala yana karɓan aikin masu tsoro ne, ma'ana wanda suke jin tsoron Allah, Allah na karɓa aikin su. Idan ko baka jin tsoron Allah, Allah ba ruwan shi da kai, ba zai karɓa aikin naka ba, domin kai ai baka jin tsoron sa. Domin su kuwa ko da wani kuskure suke wanda ba sai Allah ta'ala saboda suna tsoron shi ya gyara musu aikin, ma'ana nasu ba tare da sun sani ba. Malaci li'anna Ramadan shahru rahmatin wa maghfiratin min Allah ta'ala, domin shi wata Ramadan wata ne na rahama, wata ne da Allah yake zubar da rahama ko da yaushe ba wanda ya san iyadanta, wata ne wanda Allah yake ta gafarta wa bayi. To fa in lam yughfar lahu fi fa huwa bagabunun, duk wanda bai je wani aiki ba wanda wata Ramadan ya zo bai wani aiki ba, ko wata sadaka ko wata ibada ko wani taimako wani abu, a ce aikin nan zai sa ya samu gafara wajen Allah, to wannan an katange shi daga dukkan wasu rahamomi, kuma yanzu an tsare wasu abubuwa, shi abubuwan ma da yake a gabansa ba ma wannan ba ne. To lalle ya kamata ga mai hankali idan wata ya zo ya wasu aiki wanda a cikin zai samu yadda Allah, wanda Allah zai gafarta masa. Idan kuma ka samu, to mutum ya yi asara. Za mu tsaya nan sai Allah subhanahu wataala ya kai mu a darasi na gaba. Allah ta'ala mun gode, muna godiya. Abubuwan da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abubuwan da muka yi kuskure kuma Allah ta'ala ya yafe mana. Sannan kuma wannan fala da muke faɗa mun fara ta yi ba don komai saboda ya zama mu riƙe kafin Ramadan ɗin. Sannan kuma Allah bayan ka gaba ɗaya duk wani wanda ya musulmi a cikin al'umma annabi, duk wani musulmi al'umma na Allah, inda ya maka azumi saboda kai ne, Allah karɓa azumin sa gaba ɗaya. Sannan kuma Allah wanda ya maka kuskure kuma Allah subhanahu wataala ka yafe mana gaba ɗaya. Allah rahamomin da kake zubarwa a cikin wannan wata na Ramadan, wanda kake zubarwa da safe, Allah ka ninninka ka ba mu. Rahamomin da kake zubarwa Allah da rana, ka ninninka ka ba mu. Rahamomin da kake zubarwa Allah da yamma, ka ninninka ka ba mu. Allah rahamomin da kake zubarwa Allah da tsakar dare, ka ninka ka ba mu. Albarkar sai na sallallahu alaihi. Allah ka ninninka ibadunmu. Allah bayan ka wanda kake nuna musu Allah dare ta kadar nan, waɗanda Allah suke suka daren ya zama ko ba sa bacci ciki ko kuma suna ibadu, Allah ka saba cikin bayan ka wanda muna raye daren ya zo ya same mu, albarkar sai na rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ta'ala bayan ka Allah wanda kake yantawa a wannan daren, an ce kana yanta bayi fiye da waɗanda aka yanta a baya, Allah ka samu daga cikin waɗanda aka yanta a bayan da wanda za a yanta a daren, albarkar sai na rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ka ba mu lafiya, Allah ka wadata al'umma gaba ɗaya ta duniya, ka wadata su Allah da abinci, Allah ka wadata su da duk wani abu da suke nema a cikin wannan watan Ramadan. Allah albarkacin Ramadan ɗin, albarkacin abin da aka saka shine Alqur'ani, albarkacin wanda aka ba umarnin Ramadan, albarkacin wanda aka ba shi alƙur'ani shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah dukkan bayanka gaba ɗaya, Allah dukkan mu Allah ta'ala kai mana gafara albarkacin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka yadda da muka samu daga cikin bayanka ya rado albarkacin sayyidina Rasulullahi. Allah ka sa cikin yadda ka a gaban mu, Allah ka sa cikin yadda ka a bayan mu, Allah ka sa cikin yadda ka a daman mu, Allah ka sa cikin yadda ka a hagun mu, Allah ka sa cikin yadda ka a saman mu, Allah ka sa cikin yadda ka a ƙasan mu, Allah ka sa cikin yadda ka ya zama mai ba ganin mu sai yadda ka albarkacin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.